Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Abun Al'ajabi da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Masu salon iya magana dai kan ce rana dubu ta ɓarawo, kwana ɗaya na mai kaya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata fitacciyar 'yar damfara mai suna Osasi Chinozom Juliet, mai shekaru 24 a duniya, wadda ta ƙware wajen damfarar mutane a wuraren cire kuɗi na ATM a cikin manyan biranen jihar. Wacce ake zargin, wacce aka kama tana ɗauke da katin cire kuɗi na ATM na bankuna daban-daban har guda 17, ta amsa laifinta. A cewarta, tana da katunan cire kuɗi na ATM na kusan dukkan bankunan da ke faɗin jihar Kano, wanda hakan ya sa ta samu sauƙi wajen musanyawa waɗanda ta damfara na'urar katin cire kuɗi na ATM, inda ta bayyana cewa ta ciro kuɗi daga asusun mutane daban bayan ta musanya musu katin cire kuɗi na ATM. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce wadda ake zargin tana cikin jerin sunayen waɗanda ake nema ruwa a jallo, kuma an kama ta ne a lokacin da suke aikin sanya ido. Tawagar Operation Proof ƙarƙashin jagorancin SP Daniel, jami'in 'yan sandan reshen jihar Nasarawa, yayin da suke sintiri a kan hanyar Murtala Muhammad, sun tare Osasi Chinozom Juliet da ke kan titin Enugu, Sabon Garin Kano. Bayan kama ta, wani mai suna Yusuf Tijjani ya koka da cewa a ranar 17 ga watan Maris shekarar 2022, wacce ake zargin ta tuntuɓe shi a lokacin da yake neman taimakon na'urar ATM da yaudara, ta kuma canza masa katin ATM, sannan ta cire mai kuɗi ₦15,000 daga cikin asusunsa. PPRO'n jihar ya ce za a gurfanar da ita a gaban kotu da zarar an kammala cikakken bincike kan lamarin. To mu a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta, dama akan ce duk wanda ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Sai ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin namu na Abin Al'ajabi. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai kafatanin abokan aikina da suka taimaka har shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da shirin nake cewa mu sha ruwa lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.